Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To yau dai shirin zai mai da hankali ne kan ma'aikata, kasancewar yau ranar ma'aikata ce ta duniya, kuma yayin da ake bikin wannan rana a yau, ma'aikata daga sassan duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, na ci gaba da kokawa kan irin matsalolin da suke fuskanta yayin gudanar da ayyukansu. To ko ya yanayin aiki yake a ma'aikatu daban-daban? Shin ma'aikata na iya aiki a yanayi na tsaro da kwanciyar hankali? Me ake gani ya kamata a yi domin inganta rayuwar ma'aikata? To waɗannan dai da sauran batutuwa na cikin abubuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na yau. To amma kafin mu shiga shirin namu na yau gadan-gadan, bari in soma da karanto takaitattun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai gamsu da sabon daftarin zaman lafiya da Iran ta gabatar ba. Kafar yaɗa labaran Iran dai ta shaida a baya cewa Tehran ta gabatar da sabon daftari ga Pakistan wadda ke shiga tsakani. Amma Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa Iraniyawa na neman abubuwan da ba zai iya amincewa da su ba. Har yanzu dai ba a sanar da sabuwar ranar tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu ba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta kulle yarjejeniya da kamfanonin fasaha guda bakwai waɗanda suka haɗa da Google da OpenAI da kuma Microsoft don yin amfani da ƙirƙirar basira wato AI a tsare-tsarenta masu muhimmanci. Yarjejeniyar dai bata haɗa da kamfanin Anthropic ba. A baya dai ma'aikatar tsaron ta Amurka ta riga ta yi amfani da fasahar AI ɗin kamfanin na Anthropic. Sai dai kamfanin yanzu yana takun saƙa, wato akwai takun tsaka tsakaninsa da gwamnati bisa ƙin amincewa da yin amfani da fasaharsa wurin sarrafa muggan makamai ko kuma gudanar da sa ido a cikin gida. To takaitattun labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta yi gargaɗin cewa kashi 2 cikin 3 na yara a Gaza na fuskantar barazanar kamuwa da cututtuka sakamakon annobar ɓeraye da kuma ƙwari a sansanonin 'yan gudun hijira. Ƙungiyar agajin ta ce iyalai na fuskantar wahalar yin bacci da daddare saboda tsoron kada ɓeraye su ciji 'ya'yansu. Ƙwarin dai sun huda tantuna inda suka gurɓata kayan abinci. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce akalla mutum shida ne suka mutu, wanda suka haɗa da mata da yara, a wasu hare-hare biyu da Isra'ila ta kai a wani gari da ke kudancin ƙasar. A wani wuri kuma duk dai a kudancin ƙasar, sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare da dama yayin da suke ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Hezbollah dai ta ce ta kai harin jirage mara matuƙa kan sojojin Isra'ila da kuma motocin yaƙin su a garin Albayyadda. To ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla. To ranar 1 ga watan Mayu dai rana ce mai muhimmanci ga duk wani ma'aikaci a faɗin duniya. Shi yasa ma'aikata suke fitowa a ƙasashe da dama suna farin ciki da murna da yabawa gwamnatoci da suke tabbatar da biyan haƙƙoƙinsu don sama musu yanayin aiki mai inganci da kuma kwanciyar hankali. Taken bikin bana dai shine tabbatar da yanayin aiki cikin kwanciyar hankali. Hakan ya kasance ne saboda mutum 840,000 ne ke rasa rayukansu a kowace shekara sakamakon rashin samun kwanciyar hankali a bakin aiki, kamar yadda rahoton ƙungiyar ƙwadago ta duniya wato ILO na shekara ta 2026 ya bayyana. Ma'aikata a duniya dai na fuskantar ƙalubale iri-iri yayin gudanar da ayyukansu, kuma yanayin jin daɗinsu ya bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa. Ma'aikatan da suka fi jin daɗi a wani rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya sun haɗa da Norway da Denmark da kuma Finland. Su ne ma'aikatan da suka fi samun albashi mai tsoka da kariya yayin aiki a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙasashen Afirka kuwa, Afirka ta Kudu da Mauritius da Rwanda da Morocco da kuma Kenya ne suke kan gaba wajen kyautatawa ma'aikata da samar musu yanayin aiki mai kyau. Ƙasashen da suka yi ƙasa a gwiwa wajen kula da ma'aikata a Afirka a cewar rahoton sun haɗa da Sudan ta Kudu da Burundi da kuma Somalia. To a Najeriya ma ma'aikata kama daga na lafiya zuwa na jami'o'i da na ɓangaren shari'a da sauransu na fama da nasu nau'in ƙalubalen waɗanda da yawa suka samo asali sakamakon tsadar rayuwa da sauye-sauyen manufofin gwamnatoci cikin tsawon shekaru. To domin tattauna wannan batu muna tare da manyan baƙi kamar haka. Akwai Comrade Yushau Aliyu, babban jami'i a cibiyar ƙwararrun masana tattalin arziki da kuma manufofin gwamnati a nan Najeriya. Akwai shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Kano, Dr. Abdulrahman Ali, shi ma dai muna tare da shi ta wayar tarho. Akwai tsohon darakta a ma'aikatu da dama ciki har da na muhalli da ma'aikatar ayyuka da gidaje da kuma wato gidan gwamnati, kuma kwamishina na ɗaya a hukumar ɗaukar ma'aikata duk dai a jihar Kano, Abdullahi Mahmud Umar.
Akwai Comrade Umar Bawa, mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan, wato ma'aikatan ma'aikatar shari'a ta ƙasa reshen jihar Kebbi. Akwai Muhammad Abdulkadir Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda mai ritaya a jihar Bauchi da Nasarawa da Rivers da kuma Oyo. Muna tare da Farfesa Ibrahim Tajo Suraj, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya reshen Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan kuma akwai Hajiya Ladidi Ibrahim Garko, tsohuwar kwamishiniyar yaɗa labarai, yanzu kuma shugabar hukumar ɗaukar ma'aikata ta jihar Kano. To kafin dai mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan tare da manyan baƙinmu, bari mu fara da sauraron muryoyin wasu ma'aikata da suka bayyana mana ra'ayoyinsu daga ƙasar Ghana kan bikin ranar ma'aikata da kuma ƙalubalen da suke fuskanta.
Sunana Samira Yahaya, jami'ar hukumar ilmantar da 'yan ƙasa. Ranar bukin ma'aikata duniya gaba ɗaya rana ne da aka ajiye a faɗin duniya duka appreciate aiki da kowane ma'aikaci yake yi. To mu a wurin mu jami'ai ilmantar da 'yan ƙasa, namu ne mu ilmantar da 'yan ƙasar Ghana duka gaba ɗaya akan right and responsibility su. So ƙalubale da yawanci muke fuskanta ne allowances da ya fi a ba mu ya so mu kuma rayuwarmu, tafiyar rayuwarmu ya yi a sauƙi. Yawanci muna fuskanta ƙalubale a wurin, so muna kira ga government a duba a gan allowances mu a improve in ya so mu kuma yanayin rayuwarmu ya yi sauƙi kuma mu iya mu yi aiki mu ba ƙasa yanda ya kamata.
Ainihi game da ƙalubale dai, kamar yadda zamantakewan rayuwar mutum yake ne, ba za a rasa ɗaya ko biyu ba game da rayuwar aikinmu a nan. Ainihin misali, a college muke a nan, wanda mafi yawancin malumman college ya kamata a ce da suna zaune ne cikin makaranta. Amma mu a nan ba mu samu wannan ba saboda ba mu da gine-gine wurin kwanan malumma. Wannan da kanshi tasowa daga gida kullum ana zuwa wurin aiki kusan kowane malami ya zama babban ƙalubale mana. Sa'annan yaranmu idan ya zamana za su fita su je makarantun basic wurin koyon ainihin iliminsu na sana'an da za su in suka ƙare abin nan karatu. Ba mu da ainihin babban abin nan sunan shi mota wanda zai kai su kamar bas bas da za ta kai su wa'annan school partner school sun ya zo ya zamana su je aiki. Za a gansu suna kan titi da yawa suna tahiya, abin da yake tare da ainihin hatsari game da sauran motoci da ke wucewa. Sannan ƙalubale na biyu, na uku shine game da ƙarancin ma'aikata. Nan ba mu da abin nan isassun malumma wanda yake akwai wurare da yawa da yake muna neman malumma ya zamana mun ɗauke su, amma har ya zamana shi gwamnati ya ba mu clearance. In ba gwamnati ya baka abin nan gurbi na ɗaukan malumma ba, ba ka iya ɗauka. Na ga rana ce mai muhimmanci ƙwarai saboda ai kowane ƙasa yana dogara ne kan ma'aikata, ko mu ce ginshiƙin rayuwar wannan ƙasan yana kan ainihin masu aiki a nan ƙasan. Shi yasa idan gwamnati ko duniya aka ajiye wannan rana za a jinjina ma ma'aikata, abu ne wanda zai ƙarfafa musu gwiwa ƙwarai, sa'an nan ya ƙwazatar da su wurin aiki, ya bari al'amarin rayuwar aiki ya ɗore ya ci gaba fiye da a ce da ba shi, ya zamana zufansu ko kuma wahalhalun ma'aikata ba a tunawa. Yasa tuna hakan abu ne mai muhimmanci sosai. Lalle idan ya zamana wani ma yana da ainihi sako-sako game da aiki, ya ga lalle ana ji da shi, ai kaga za a ƙarfafa mai gwiwa a ba shi ƙwazo ya yi aiki ainihi tuƙuru saboda ci gaban ƙasa da ci gaban rayuwar jama'a baki ɗaya.
To muryoyin wasu ma'aikata kenan da suka bayyana mana ra'ayoyinsu daga ƙasar Ghana. To idan za mu shiga shirin namu gadan-gadan, bari mu fara da kai Comrade Yushau Aliyu. Najeriya ba ta cikin jerin ƙasashen Afirka na biyar na farko da ma'aikatansu suka fi samun natsuwa. Kamar me kake gani ya haifar da haka?
To akwai ma'aunai da dama. Na farkonsa shine ita kanta ƙasan Akwai abubuwan da ya kamata ta samar kafin ma a kai ga ma'aikaci, shine kasancewa ta samar da abinci da lafiya da kuma ga lokacin al'ummata gaba ɗaya.
Ga ɗaukacin al'ummar ta kenan.
To wannan ma'aunin farko kenan, sai kuma a duba karkasuwan su ma'aikata da 'yan ƙwadago wanda suke ma gwamnati da 'yan ƙwadago da suke ma ma'aikata.